Ya ajiye shi, yana da damar da zai aikata. Baka da buƙatar malami sai ya shigo gidanka ya maka wa'azi akan iyalanka da matanka su daina wani ɓarna. Kai ne da kanka za ka tsaya ka hana. Ba ta sallah kan lokaci, kai ne. Ba ta jin kaza, kai ne. Tana aikata wasu munanan ɗabi'u marasa kyau, kai ne. Kai ka sani, kai ka gani, kai kake aikatawa. In kai wasa ka ƙi hana ta, ka ƙi ja mata layi, da kai da yaran da ita da yaranta da duk gidan, ka ƙi musu magana, to na rantse da girman Allah, Allah zai aiko bala'in da baka da ta gida. Bala'in farko ya sa ta bijire maka, ta ƙi jin magana, ku ta artabu, kai ma ka bari ai ta bijire ma Allah. Abu na farko ke. Ke ta sai ba kana ruwan bala'i, ƙarshe ka sake ta, ka auro ta haka ba, sai ka auri mata 10 kai wasa, kana sakan su, baka san me dalili ba, nan ko sa musu ido kake suna abin da suka dama, ba ka musu faɗa, ba ka hana su. Kaga wannan bai shafi malamai ba, kai ta shafa. In ta yadda ta shafi malamai, kai kawai ka je ka ji meye da kyan, meye ba kyan, ka zo kai magana, shi ke. Kaga wannan matsalar, to gidajen da ba wannan matsalar kaɗan ne. Isa idan bala'in ya hau, sai ka ga gidan kowa da irin nashi kalan bala'i. Saboda kowane gida da irin kalan nasa san ran da kuma yake aukuwa, ba wanda ke yin magana. Saboda dan girman Allah, kowa ya ba da ƙoƙarinsa iya iyawa. Akwai na gida, matakin gida yana kan masu gida. Akwai matakin anguwa, yana kan mutanen anguwa, masu gidaje na anguwan da shugabannin anguwan da mai anguwan. Akwai matakin gari duka gabaki ɗaya. To har a zo kan matakin malaman da sa iya wa'azi general, sai a speaker, sai a rediyo, sai a kaza, a yi a waya, a yi a littafi, a yi a makaranta. To duka wannan su malamai kowa na wuyan za su faɗa, kowa ya ji, kowa sai ya ɗauki nashi. Mai gida ya ɗauki nashi, mata su ɗauki nasu, yara su ɗauki nasu, shugabanni su ɗauki nasu, kowa ɗauki nasu gabaki ɗaya. Saboda haka wannan yana da kyau mu kalli wannan abin da ya da basira. Abubuwan da ke faruwa na kurakurai ga su nan, a cikin yara gashi nan, a cikin mata gashi nan, a cikin yan uwa gashi nan, a cikin dangi duka gashi nan, abubuwa na faruwa. Saboda kowa ya iyayensa ya ga ya dakatar. Kar ka yadda ana barna ka sa ido, ba ƙaramin haɗari ba ne wallahi. Kar ka yadda ana barna ka sa ido ka ce ai yaran zamani ne. Ka ga yara suna barna, suna abubuwa na shiririta, ka ga suna wasa da yaran mutane, ka ce ai yaran zamani za su daina. Ka ga yara suna wasa da sallah, ba za annabi ya ce tun daga shekara 7 ka taso su ku zo masallaci. Su ƙi yin sallah, su ƙi su ta wasa da bare da wasa da ibada. Ka ce ai yaran zamani ne za su daina, ai zamani ne, ai ƙuruciya ne. Ka ga sun yi askin banza, ka ce ai ƙuruciya ne. Ka ga sun sa wani abu na shiririta, ka ce ai, ka ga kullum wasa da waya, game, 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 game. Ka ce ai ƙuruciya ne za su daina, ka ƙwace wayan mana. Duk dai ga abubuwa nan burjik yana faruwa marasa kyau. Saboda ka iyayi, yarinyar ka kar ka bari tana fira a waje, kar ka bari tana kaiwa dare wurin talle. Duk ga suna abubuwa dai burjik haka nan da sauransu. Ka ja ma uwar layi, ja mata layi, da zaran ta ja kira sallah, ta kaɗa yara masallaci su alula, su masallaci su sallah, matuƙar sun isa yin sallah. In tana tare da yarinyarta a gida, da zaran ta ji an kira sallah, ta sace alula, ita ma ta alula, su shiga ɗaki su sallah, sannan su gaba da su yi aikin gida. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da za ka tsaya a kai daidai gurgudu. Kana dawowa gida ka tambaya wani ya je makaranta ko bai je ba. Kana dawowa gida ka tambaya waye bai je masallaci ba. Kana dawowa gida ka tambaya waye kaza, waye kaza, waye kaza. Wannan na da cikin amanar ri'aya wanda Allah ta'ala ya ba kowa a makamin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, da kuma wannan hadisin da hadisan da makaranta na amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Dalilin kafa hizba kenan. Dama taken hizba kenan, amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Hizba dai da muke jin hizba, hizba, hizba da ake kakkafawa na gwamnatocin da ake da ƙarajin shari'ar musulunci kamar Kano, kamar Zamfara, har ma na ga kamar Kaduna akwai, da dai sauran wurare haka haka da sauransu. Bauchi ma suna da shi. Saboda haka wannan shine abin da ya zama wajibi kowa ya kula daidai gurgudu. Allah ka ba mu ikon kiyaye albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.